To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wato fitaccen jarumin shirya fina-finan Kannywood, kuma kazalika marubuci, sannan kuma kazalika darakta, kuma kazalika mawaƙi, wato Prince Adam A. Zango, sai dai ku ji irin wasu kalamai da ya yi akan masu kafa ƙungiyoyi da kuma kiran masoyansu akan cewa ga shugabannin da ya kamata su zo su zaɓa, alhalin ƙasa tana fuskantar wasu irin matsaloli, amma ya su kau da kai su dinga kira a zo a zaɓi shugabanni, ba wai su dinga kiran shugabanni a duba halin da al'umma ke ciki ba. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda wato mawaƙin siyasan arewacin ƙasar ta Najeriya Dauda Kahutu Rarara, inda ya fito yake bayyana kan cewa umarni ne yana ba wa duk wasu 'yan Kannywood umarni akan cewa su fito su zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda yake wasu bayanai akan cewa wai irin ayyukan da Bola Tinubu yake, musamman ma ta ɓangaren tsaro, inda wasu da dama daga cikin 'yan Kannywood ba su ji daɗin irin kalaman da Rara ya ba, inda wasu ma na ganin cewa dududu yaushe Rara ya shigo, to kuma menene, wasu kuma suna kallon Rarara a matsayin jagora kuma kazalika mai kishin su a cikin wasu fa kenan daga 'yan Kannywood ɗin, inda su kuma wasu al'umma da dama suke jin matuƙar haushin Rarara, inda a yanzu haka wasu al'umma ma suka bayyana akan cewa su an daina kallon fina-finan Hausa saboda sun gane kaf 'yan Kannywood ɗin nan ba kishin masoyansu suke yi ba, su kawai suna kishin aljihunsu ne. A halin da ake ciki, al'umma gami da masoyan 'yan Kannywood da dama sun fara dawa daga rakiyansu, irin yadda da dama suka fara furci da kuma zage-zage. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan chat tamu, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Gashi dai ana ta ƙoƙarin zaɓe, kuma ga jam'iyyu kala-kala. To wai shin a wace jam'iyya ne kake sa?
A ni fa bana wata jam'iyya ko ɗaya. Ina jam'iyyu ne. Saboda ni kawai mutum nake yi. Mutum nake yi, kuma wanda ya yi min, yake wa talakawa adalci, yake yin abin da ya kamata, shi zan zaɓa, shi zan tallata, shi zan gaya wa makusantana su zaɓe shi daga sama har ƙasa.
Yawwa.
Sai me kuma?
Yanzu kana so dai ka ce kenan kai ba babu wata jam'iyyar da kake yi, baka APC, baka NDC, baka PDP.
Bana ko ina, kawai duk inda mutum ya man ɗan PDP ne na ga adali ne, shi zan zaɓa, shi zan iya cewa mutane su zaɓa. In ɗan APC ne, in ɗan APGA ne, Accord ne, NNP.
Kowace jam'iyya ne.
Kawai. Kawai.
Kai dai ga tsarin karkar da kake kai.
Eh, kawai ba da wani jam'iyya wanda na zaɓa. Saboda ba wani jam'iyya da za ka yi zan yi, ba da rijista, ka gani wanda yake ce shi ɗan guri kaza ne, in ya fito da katin ya ce ga kati na na jam'iyya kaza, shine cikakken ɗan siyasa.
Ƙwarai kuwa.
Shine cikakken kuma ɗan jam'iyya.
Gaskiya ne. Yawwa sa, to yanzu akwai ƙungiyoyi kuma da yawa a masana'antar. Akwai irin su Triple R, akwai kuma su Kannywood Forum. To yanzu kai sa a cikin wayannan ƙungiyoyin, wace ƙungiya ɗaya kake bi?
A ni ba ni da ƙungiya gaskiya. Ƙungiya ta kenan hannun kashi, kuma ba ta siyasa ba ce. Kawai gudunmawa nake bashi a matsayin shi na mutumin da ya taimake ni a rayuwa, kuma zan ci gaba da bashi ko an ci, sun sake cin kujeransu ko ba su sake ci ba, zan ci gaba da bashi gudunmawa ta hanyoyin da nake ganin zan iya da wanda shi zai buƙace ni in yi masa kawai. Ba na wani ƙungiya, haba wani ƙungiya yayin da kenan. Haba ya kace wani yaro da ƙarfi na da tunani na da ilimi na da kawai in je in shiga wani ƙungiya, wani ƙato yana jagoranta na, sai ya je ya samu sannan ya ɗan baka na cefane na abinci. An yi dai da kafin a waye. Ya amma dai an gama.
Yanzu babu.
Ko wanda na yi a baya na gaba ba da kare da wani. Ni ne mataimaki, so ka ga yi yadda za a aka ce maka memba kuma kai jarumi ne. Star mai ƙarfi da mutane suke so, ko mutum 1000.
Kake da su sai ka tafi and others.
Ka zama biyi kawai. Ka zama mabi.
Salamu alaikum. Ya al'ummar ƙasa. Ga kira. Da babban murya. Ya zama wajibi. Ya zama wajibi. Duk wani ɗan Kannywood. Duk wani ɗan Kannywood. Ya fito ya tallata gwamnatin Bola Tinubu. Ya fito ya tallata gwamnatin Bola Tinubu. Wannan wajibi ne. Wannan wajibi ne. Kuma umarni ne. Kuma umarni ne. APC. APC. Daga sama. Daga sama. Har ƙasa. Har ƙasa.
Ita maganar tsaro ba magana ce ta a zo a maka terere ba, ko za a kama wani, ko an kama wani, ko an buge wani. A'a, aikin ake gani a ƙasa. Shi sa muka ce ba magana ba ce ta bidiyo ko ɗaukar hoto. Mun zo gurin mai girma Malam Nuhu ya gaya mana ko kuma wasu abubuwa waɗanda za mu iya faɗa, don ba komai bane zai faɗu a fannin tsaro. Don yanzu ba za a iya ce maka gobe za mu je operation guri kaza ba, kuma a ce ka ɗauka a bidiyo ka tura. Kuma mun tara waɗannan mutane, Ya Excellency, saboda shi mai ba da shawara mu ma ya ba mu shawara, ba shugaban ƙasa kaɗai zai riƙa ba, ya ba mu shawara. Waɗannan mutane shi ya Excellency, a nan da duk inda a Kannywood ne da Hausa kake fim, to a nan da abin da ba ɗauko baya nan. Kan kai ne kai shaida ne, wannan hanyar ba ta biyuwa. Yanzu kuma ana bi ko cikin dare, kuma ni ikon Allah ma in ka biyo sai ka yi alfahari da ana yin super highway. Sai an sa kwalta, sannan a sa rodi, sannan a sa kankare, sannan a mai da kwalta. Duk wanda ya biyo wannan yana gani, ko ka ba ko kakka ba, wannan da Allah ya kaddara mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Wannan taron da muka zo ba wai mun zo don siyasa ba, a'a, mu muna da buƙatar masoyanmu ko kuma followers ɗinmu waɗanda suke bin mu. A taƙaice a nan, ranka yarda, akwai wanda da ka kalla in kana bin pejin su za ka ga miliyan miliyan ne, 500 500, 400, 100,000 kaza, 100,000 kaza. A nan abin da muka yi lissafi mu a ƙungiyance, muna da sama da miliyan 600 da wajen 60 followers kenan. To wayannan mutanen suna da buƙatar wani bayani a bakinmu wanda ko zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba, tilas ne ya ga mata mu ga
Su masu sauraro, kamar yadda kuka ji irin kalamai wato da fitaccen jarumi kuma kazalika mawaƙi, sannan kuma mai shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Adam A. Zango. Kun dai ji irin yadda ya magana cikin hikima kuma cikin hankali. Mun san tabbas cewa masu sauraro, kalaman Adam A. Zango da yi wannan yana ƙara nuna kan cewa tabbas Adam A. Zango ya san me yake yi, domin kun dai ji shi kai tsaye bai fito ya bayyana akan cewa ga wanda ya kamata 'yan ƙasa su zaɓa ba, saboda a halin da ake ciki fa yanzu, matuƙar idan kai ma kana son gaskiya, duk shugabannin nan babu wani shugaba da zaka iya cewa kai tsaye wane ne ya dace a zaɓa, duba da idan aka yi duba dukkan shugabannin gaba ɗayansu sai a hankali. Sannan kuma haka zalika kun dai ji irin kalaman da Dauda Kahutu Rarara yake yi, musamman ma inda yake kira da duk wani ɗan Kannywood akan cewa wai ya zama masa dole kuma kazalika umarni ne. Wai Rara da yake ba wa 'yan Kannywood umarni akan cewa su fito su zaɓi Tinubu. Shin wannan umarnin haddasa Sarki Ali Nuhu, haddasa Baba Ado da su Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu, ko kuma a'a yana faɗa ne da magoya bayansa? Tabbas dai wannan kalamai da Rara yayi akan cewa yana ba 'yan Kannywood umarni, abin ya janyo cece kuce, wanda a halin da ake ciki fa talakawa game da masoya masu son kallon fina-finan Hausa da dama sun jima sun fara tsanan 'yan Kannywood ɗin ma gaba ɗayansu, kama daga mazan su har matan su har dattijan su, saboda yanzu al'umma suna ganin cewa fa kamar 'yan Kannywood sai da su suke yi, domin suna amfani da su ne domin su nuna wa 'yan siyasa cewa suna da mabiya. To shin idan aka ce a yau an waye gari masu kallon 'yan fina-finan Hausa da masoyan suka ce sun daina kallon fina-finan Hausa, kuma sannan sun daina zuwa koda za su yi show, shin su 'yan fina-finan me za su taka har su ja ba su kuɗi? Wato a halin da ake cikin za mu iya cewa alhamdulillah ɗan arewacin Najeriya sun fara ganewa, sun fara gane cewa su ne suke sa mutum ya ɗaukaka. Domin idan da ba sa kallon 'yan Kannywood ɗin, 'yan Kannywood ɗin ba za su samu ɗaukakan da za su iya zuwa gurin shugabanni ba. Sannan kuma abin da yanzu yake ƙara baƙanta wa al'umma rai shine, musamman ma idan aka ɗauko mawaƙi Rarara, tabbas an san cewa ya shahara A fannin waƙoƙin siyasa kuma za a iya cewa babu wani wanda ya kai shi iya waƙoƙin siyasa, wanda ya haura sama da shekaru 10 kenan yana taka bazarsa. To amma kuma ba a taɓa ji mawaƙi Rara ya fito ya wata waƙa guda ɗaya da yake nuna wa talakawa kan cewa yana tare da al'umma, kuma sannan yana jan hankalin shugabanni da kuma kira ga shugabanni akan irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki ba. Bai taɓa ko a media bai taɓa yin posting akan cewa yana tar da Allah wadai da abubuwan da 'yan bindiga suke yi ba. Sannan bai taɓa nuna alhini akan irin abubuwan da 'yan bindiga suke a arewacin Najeriya ba. Sannan haka zalika bai taɓa yin waƙan ba, sai dai kawai a ji shi yana waƙa akan Tinubu, talakawa suna godiya, 'yan arewa suna godiya, a 'yan arewa sai sun sha jirmiya, a'a tsaro ya samu, waye waye, alhalin cewa ana can ana kashe bayan Allah. Kusan kullum arewacin Najeriya sai an kashe, amma ba taɓa ji Rarara ya fito ya yi magana akan abin da ke addabar arewacin Najeriya ba. Hasali ma sai idan wani abin ya faru sai ya sako waƙa domin ya ɗauke wa al'umma hankali. Har wasu suna ganin cewa kamar Rarara ba ƙaramin taka bazar rawa yake ba, inda wasu na ganin cewa da Rarara zai gane da tun yanzu, tun lokaci bai ƙure masa ba, da kamata ya gane ya canza. Inda wasu kuma na ganin cewa kalaman Rarara sun fi tasiri ne a ƙauyuka, domin ƙauyuka su ne matsala, saboda yanzu a halin da ake ciki 'yan birni sun fara wayewa, da dama sun fara dawowa daga rakiyar 'yan Kannywood, saboda duba da irin yadda aka ga 'yan Kannywood har yanzu ba su ma damu da irin abubuwan da ke addabar arewacin Najeriya ba. To wai shan rashin kishi ne ko kuma a'a talauci ne yau 'yan Kannywood ɗin yawa da yasa kwata-kwata ba sa kishin 'yan uwansu 'yan arewacin Najeriya? Sannan babban abin takaicin, me yasa wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin ba sa kishin masoyansu? Su waye suke kallon 'yan Hausan? 'Yan kudanci ba su san 'yan arewacin Najeriya ba, su san 'yan fina-finan 'yan arewacin Najeriya ba. Yanzu da wani fitaccen jarumi da ake ji da shi a arewacin Najeriya zai tafi kudu, wallahi da kai da shi duk uwar kuɗi uban kuɗi suke kallon ku. To me yasa wasu daga cikin 'yan fim ɗin ba za su ringa kishin al'ummar 'yan arewacin Najeriya masoyansu ba? Shin idan aka ce a yau an waye gari an kashe 'yan arewacin Najeriya gaba ɗayansu, shin su waye za su da kallon fina-finan Hausan? Shin rashin kishi ne 'yan Kannywood ɗin yasa suke suna samun dama suna zuwa suna ganawa da shugabanni? To amma me yasa ba sa karanta wa shugabanni irin abubuwan da ke addabar arewacin Najeriya? Kalilan ne daga cikinsu suke iya gaya wa shugabanni halin da ake ciki. Kuma sannan su ɗin ma waɗanda suke da niyyar in suka haɗu da shugabanni za su gaya wa shugabanni halin da suke ciki, su ma ba sa samun damar da za su je su gana da shugabannin. Za ka samu shi kuma Rarara Allah ya ɗaukaka shi kuma ya samu dama har shugaban ƙasa ma Rarara ya san da zaman shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya san da zaman Rarara a arewacin Najeriya. To amma yasa wasu suna ganin cewa me yasa Rarara ba zai amfani da damar da Allah ya bashi da kuma ɗaukan da Allah ya bashi domin ƙara nuna wa 'yan siyasa irin halin kunci da arewacin Najeriya ke ciki ba? Duk da dai Rarara ya jima bai taɓa magana a fannin tsaro ba, sai a 'yan kwanakin nan da ya fito yana magana akan cewa wai ana ƙoƙari, ba sa so ne su zo suna maganganu akan irin taɓarɓarewar tsaron da ke addabar Najeriya, saboda ba sa son su ga suna tallata wa ta'addanci. Ba ku san ko kuna tallata wa ta'addanci kuma kuke tallata 'yan siyasa, alhalin kuna gani irin yadda ake cin zarafin 'yan arewacin Najeriya. Shin kun kai 'yan kudancin Najeriya ɗaukaka ne? Shin 'yan fina-finan arewacin Najeriya sun kai 'yan fina-finan kudancin Najeriya ɗaukaka ne? Shin mawaƙan arewacin Najeriya sun kai mawaƙan kudancin Najeriya ɗaukaka ne? Me yasa 'yan kudancin mawaƙan kudancin Najeriya, kama daga duk wani irin celebrities har 'yan media ɗinsu, duk wanda ya suna duniya ta san shi, me yasa suke gwagwarmaya da kuma kiran shugabanninsu akan halin da 'yan uwansu suke ciki da kuma halin da 'yan yankin suke ciki? Sun fi 'yan arewacin Najeriya kuɗi, sun fi 'yan arewacin Najeriya ɗaukaka, amma kuma duk da haka ba su sa kwaɗayi ba, sun sa son junansu, suna kira ga shugabanninsu da akan a dubi halin da yankin suke ciki. Me yasa 'yan yankin arewacin Najeriya ba sa amfani da irin yadda 'yan kudancin Najeriya ke yi, sai dai su je su tare a gindin 'yan siyasa a ba su tarin kuɗaɗe? Sannan wasu lokutan ma isu isu in aka ba su kuɗin faɗa ma suke a tsakaninsu. Sai su je su ga wani ɗan siyasan a ɗauki maƙudan kuɗaɗe a basu, sai ga sun zo ma suna faɗa. Kaga wannan ya kafa hoton wannan yana zagi, kaga wannan ya ce na taimaka ma wane, kaga wannan ya ce an ba mu maƙudan kuɗaɗe wane ya danne. Me yasa ba za su haɗa kai don a gudu tare a tsira tare ba? Me yasa 'yan arewacin Najeriya suna son 'yan fina-finai, amma su kuma wasu daga cikin 'yan fina-finai da celebrities, kama daga 'yan TikTok da 'yan media da 'yan YouTube ɗin da 'yan Facebook ɗin, me yasa wasunsu daga cikinsu ba sa kishin abin da ke addaban arewacin Najeriya? Kalilan ne daga cikin 'yan Kannywood suke kishin abin da ke addaban arewacin Najeriya. Me yasa? Idan kuka yi duba da irin kalaman da Rarara yake yi, Har Rarara yana haɗa kansa da Davido, yana kiran Davido mutumin da bai san me yake yi ba, saboda wai Davido ya tafi ƙasar waje, ya je ya gaya wa duniya halin kunci da Najeriya ke ciki, inda Rarara shi ba taɓa ganin yayi ba, kuma ba taɓa ganin yayi yunƙurin yi ba, sannan kuma an san ba zai yi ba, amma wani yayi kuma ya fito yana kushewa. Shin hakan za mu ce hasaya ne ko kuma baƙin ciki, ko kuma a'a Rararan yana ganin kamar Davido zai toshe masa hanyar cin abinci ne, ko kuma a'a yana ganin kamar Davido zai sa 'yan arewacin Najeriya su ji ba sa son sa ne, ko yaya? Kana ɗan arewacin Najeriya, matsalar taɓarɓarewar tsaron nan ta fi addaban arewacin Najeriya. Mutum ya ɗauka ya je ya gaya wa duniya saboda a duba halin da Najeriya ke ciki. Kai ka zo kana wasu manganu, kana wai yana tona Najeriya asiri. Akwai abin da ya fi tonon asiri sama kaga ana zina da mahaifiyarka ko kuma kanwarka, kaga yan bindiga suna zina da mahaifiyarka a gabanka, ko kuma kaga bidiyo yana yawo yan bindiga sun yi garkuwa da mahaifiyarka ko kuma kanwarka ko kuma yar uwarka suna zina da ita, bidiyon na yawo kafafen sada zumunta. Akwai abin da ya fi wannan kunya? Idan aka ce magana za ta jin kunya, ai babu abin da ya fi wannan jin kunya. Amma Rarara ya fito yana maganan wai Davido yana tozarta yan arewaci, wai yana tozarta Najeriya, wai yana buɗe sirrin Najeriya. Idan aka duba da irin yadda ƙasar ta Najeriya ke tafiya, za a iya cewa kamar yaren da Davido ya shigo da shi shine yaren da shugabanni suke ji. Saboda irin yadda ake kashe mutane, kusan kullum sai ka ji an kashe mutane a arewacin Najeriya. Shin akwai wani ɗan midiya da ke fitowa ya kafa kyamara ya dinga faɗan irin halin kunci da arewacin Najeriya ke ciki? Shin akwai wani ɗan fim da yake iya kafa kyamara ya fito ya ce an kashe kaza, an kashe kaza, an sace kaza, an yi kaza, an yi kaza? Shin a cikin 'yan Kannywood ɗin akwai? Shin ku da kuke ƙaunar 'yan Kannywood ɗin, ku 'yan arewacin Najeriya da kuke son 'yan Kannywood, idan fina-finan su ya fito kuke bibiyan su, idan za su yi show duk sallah kuke gayyatar su gurin ɗaurin auren ku, kuke gayyatar su gurin suna, kuke gayyatar ku tarurrukan ku, shin idan kuka shiga cikin masifa da bala'i, ko kuma mu ce a cikin masifa da bala'in da kuka tsinci kanku a ciki a yanzu haka sama da shekaru 10, shin 'yan Kannywood ɗin suna iya kafa hotuna ko kuma suna iya kafa kyamara su fito su gaya wa duniya halin da kuke ciki? Me yasa kuna son su amma su kuma ba sa kishin ku? Shin ku masu kallo ba za ku yi tunanin ta natsu ba ne? Ba za ku kan karatun ta natsu ku san su waye a cikin 'yan Kannywood ɗin ma, ku san su waye ya kamata ku zama masoyansu ba? Yanzu lokaci yayi da ya kamata 'yan arewacin Najeriya, kama daga 'yan siyasa, hatta malamai da kuma 'yan midiya, gami da 'yan fina-finai da 'yan Kannywood ɗin, kai hatta da koma waye, kamata a ce yanzu lokaci yayi da 'yan arewacin Najeriya kamata su fara tantance cewa waɗannan masoyanmu ne, waɗannan kuma kawai suna amfani da mu ne domin su cika aljihunsu, ba su damu da halin da muke ciki ba. Ta ya za a ce ka fito kana son mutum, kana cikin wani hali, ba zai iya taimaka maka da ɗaukan da Allah ya masa ba, kuma da sunan wai ya dinga kiran wai yana da tarin masoya, wai yana da mabiya, alhalin kuma bai damu da irin halin kunci da mabiyan ke ciki ba? Yawancin 'yan Kannywood ba sa kafa kyamara suna ba da labarin 'yan bindiga sun kai hari gari kaza, sun sace kaza, sun karɓi maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Shiru suke, sai dai kawai ga suna abubuwan da ya shafe su, ko kuma ga sun fita ƙasashen waje suna wallafa hotuna, suna gudanar da ayyukansu na jin daɗi suna wallafa, ko kuma mabiyansu 'yan arewacin Najeriya kula ke kashewa kuna ci gaba da bibiyansu. Yanzu lokacin siyasa yayi, sun ƙi su kira ga shugabanni, tunda su sun fi ku damar da suke iya zuwa su ga shugabanni. Sun ƙi su kira ga shugabanni ga ɗaukan da Allah ya musu, sannan suna samun dama suna zuwa gurin shugabanni, sannan sun gaza isarwa shugabanni irin sakonninku. Duk da an san cewa ba su ba ne ya kamata a ce su wakilce ku, an san cewa akwai 'yan majalisu da kuke zuwa kuke zaɓa, to amma me, matuƙar idan mutum masoyinka ne kuma yana da daman da zai isar da sako, kamata ya isar. Yanzu da lokacin zaɓen yayi, ai da wakilan da kuka je kuka zaɓa kuna sa ran cewa za su taimake ku, za su kare ku, su kare dukiyanku, su kare rayukanku. Ai da su ɗin kuma 'yan Kano ɗin suke ƙara zuwa gurin su, suke ƙara ba su maƙudan kuɗaɗe, suke ƙara tallata su, kuma sannan suke isar muku da suke isar da saƙo akan cewa wai ku ne al'ummar arewacin Najeriya, ku ne kuke ba su saƙo su je su wakiltan ku a majalisa. Wani irin waƙoƙi ne Rarara baya yi, irin yadda yake nuna wa duniya akan irin daɗi da arewacin Najeriya ke ciki, kuma alhalin shi karan kansa ya san cewa arewacin Najeriya ba daɗi ake ji ba. Tun lokacin mulkin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riga da ya san cewa arewacin Najeriya tana cikin wani hali, amma me yasa ko a cikin baiti ɗaya bai taɓa jero irin halin da Najeriya ke ciki ba? Kullum sai dai ka ji yana waƙoƙi. Shan Rarara yana kishin arewacin Najeriya ko kuma a'a Rarara kwata-kwata baya kishin arewacin Najeriya? Shin 'yan Kannywood suna kishin arewacin Najeriya ko kuma a'a 'yan Kannywood ba sa kishin arewacin Najeriya, ko kuma wasu ne daga cikin suke kishin arewacin Najeriya? Ba za mu ce za mu yi 'yan Kannywood kuɗin goro ba, amma mafi akasarinsu suna goyon bayan wannan gwamnatin da take ci a yanzu kuma ke ci gaba da kashe mutane, sannan ita suke goyon bayan su kuma suna nishaɗantar da su kuma suna jin daɗi kuma ana ba su maƙudan kuɗaɗe. Na san wani yana can zai ce cewa to ai abin da suke yi haƙƙinsu ne, aiki suke yi, idan ba hakan suka yi ba ba za su ci abinci ba.
Wannan mutuwan zuciya ce. Su 'yan kudancin Najeriya ai ba zuwa suke maula suna sayar da rayukan 'yan uwansu a gurin 'yan siyasa ba kafin ake ba su kuɗi. Fitowa suke gaya 'yan siyasan su gaskiya, kuma a hakan ake ba su maƙudan kuɗaɗe, kuma a hakan ake jan su a jiki a tambaye su me ya kamata a yi. Ko ta ina an zama kara zube. 'Yan arewacin Najeriya, wannan matsalar ba ta iya 'yan Kannywood ba ce, wannan matsalar ba ta iya 'yan jaridu ba ce, wannan matsalar ba ta iya malamai ba ne, wannan matsalar ba ta iya 'yan siyasan ku ba ne, wannan matsalar ba ta iya 'yan mediyan ku ba ne, wannan matsalar har kuma ta shafe ku. Ku ya kamata ku fara gyarawa. A yau aka ce idan 'yan arewacin Najeriya kuka gyara, sai ku za ku iya saita kowa, za ku iya saita 'yan siyasan, za ku iya saita malaman, za ku iya saita 'yan midiyan, za ku iya saita 'yan jarida, za ku iya saita 'yan Kannywood ɗin. Shin me yasa ba za ku tashi da kanku fara taimakon kanku ba? Dole sai kun tsaya wai kuna ganin laifin wane, wane bai ba, wane bai ba. Dole 'yan arewacin Najeriya ku ya kamata ku fara tashi tsaye, ku tsarkake zukatanku, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ku haɗa kai, ku san su waye masoyanku, su waye ya kamata ku zaɓa, wasu malamai ya kamata ku dinga saurara, su waye ya kamata ku dinga koyi da su, sannan wasu shugabanni ya kamata ku bi, sannan wasu 'yan siyasa ya kamata ku je ku bi layi, ku sha rana, ku ji yunwa domin ku je ku dangwala zaɓe domin ku ga sun ci zaɓe. Kamata ku yi kan karatun ta natsu. A baku kuɗi ba shi ba ne, musun aƙida ba shi ba ne, ni ina goyon bayan wane ba shi ba ne. Kamata ya dukanku ku zama kuna kishin arewa, kuna goyon bayan arewa, kuna son ci gaban arewa, kuna son zaman lafiyan arewa, kuna son bunƙasan tattalin arzikin arewa. Dole sai kun haɗa kai, kun sa arewa ita ce a gabanku, kafin nan za ku iya ceto arewa. Kada ku yi tunanin cewa akwai wanda zai zo ya iya taimakon ku ba tare da ku kun tashi kun taimaki kanku ba. Sai kun tashi kun taimaki kanku kafin Allah zai iya taimakon ku. Ku daina zama kuna zama kara zube, kuna tunanin cewa wani ɗan siyasa ko wani ɗan fim ko kuma wani ɗan midiya zai zo ya taimake ku a halin da kuke ciki. Ku kuka fi kowa sanin wani irin hali kuke ciki. Ku ya kamata ku tsaya tsayin daka ku taimaki kanku. Ku ya kamata ku tsaya tsayin daka ku yi kanku karatun.